Eh, kuma a kula.
In Allah ya Ba da.
A kula, zan koma. Eh, zan koma. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya sa wani duniya lafiya.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada.
Allah ya sa wani duniya lafiya.
Abba, daman kayana ɗinki a gindin mai kaba. Irin wannan daman nake so in samu yi wa shargale walle, yau gashi Allah ya nuna mun ita. Tunda na bayan Allah nan yana cewa daman zai bar garin nan, nace to gidan nan fa zan na ma fara canza masa suna, zai koma gidan hada-hada. Yanzu yanzu za a yi abin da ake so in saki koma waye yake so ya sauka a gidan nan ya sauka, ba wani malami da malamin me ko ma waye sauka sa zan yi, da karuwan da duk sauka su zan su zo su zauna a nan mu haɗu mai washe gale walgulan mu. Ba ruwa na da wani abin nan. Haba, yanzu za a yi gidan hada.
A gidan hada-hada kowa na hada-hada. Wancan hada-hada, waccan ma ita ma hada-hada. Kowa hada-hada, har kai ma na yin hada.
Yaya?
Normal ne.
Bari in baki.
Bello fa, wa ke neman sa? Ni ce.
Ke kike neman Bello?
Kai, me ya haɗa Bello da wannan mutum?
Kawai ya dace ki shi ki.
Yana nan, kila ma daga can sai ya tashi daga bacci.
Yanzu kai har kai lokacin da zaka zo ka same ni kana gaya min cewa wai ni in ja masa kunni yana neman mata, to in bai nemi mata ba maza kake so ya nema?
Ba wani kuɗi da yake a jikina yanzu, komai ya ƙare.
Sai da ɗibo min tsofaffi, ai dole ka rasa kuɗi. Su tsofaffin nan fa shan mai ne da su.
Kaga wannan kan abin da zai ɗauka ba ka isa ka ɗauka ba.
Wannan da ka gani duk gauraye ne a cikin, mace da namiji, ba wanda yake da aure, suna zaune dai a ciki.
Kaga ka wuce mu tafi, ni fa bana son irin wani.
Yanzu za a samu 500 a gurin ku?
1000 ne, kana da canji?
In mun shiga ciki a baku 500. Yar matan nan bata bada kuɗin nan ba.
Ya muna raka faruwa wai. Kan gura uban duka a gidan nan. Wanda ya tsaya. Wai ce wace irin ya kike?